Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. To fa, sai dai furucin 'yan ta'adda ya dawo cece-kuce a yanzu, a safiyar yanzu, bisa yadda Ali Isa Pantami ya musu kaca-kaca, bisa yadda ika ci da wani bidiyo sun zagi marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a matsayinsa na dattijo kuma malami, shugaban Ƙadiriya na Najeriya. Ga maganar da suka jawa Isa Ali Pantami kunne a yanzu, suke cewa ya iya maganarsa kuma ya san me yake fitowa daga cikin bakinsa, saboda shi ma kar tashi ta shafe shi, ma'ana kai ya bi su, kai ya bi malamin inda ya tafi. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance a cikin wannan bidiyo, kada ku manta da Allah ku ci gaba da yi mana subscribe, masu sauraron mu, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta guci. Haƙiƙa Malam Idris Dutsen Tanshi ya faɗi wasu maganganu masu muhimmanci kuma masu ma'ana. Hakan ne ya saka 'yan bindiga da suka ji rasuwar babban malamin Dutsen Tanshi sun yi jimami, kuma sun ce Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma, saboda sun tabbatar da Dutsen Tanshi shi fa malami ne mai yi dan Allah, kuma malami ne wanda baya suka, baya zagi, iya maganarsa gaskiya ce. Hakan ne suka jawo Isa Ali Pantami suka ce masa isan me yake fita kuma daga cikin bakinsa, saboda kan fa ɗa kwanci uwa kwanci haihuwar guzuma. Wannan furcin na Bello Turji ne, shugaban 'yan ta'adda na duniya, ba ma za a ce na Najeriya ba baki ɗaya. Hakan ne ya saka Isa Ali Pantami yake so nuna gardamarsa da ƙoƙarinsa, suke cewa a'a a'a, ka kiyaye, ka san me yake fitowa fa daga cikin bakinka, ka iya tauna harshenka, saboda kar ka tsinci kanka a halin da baka karkace ba a gaya maka ba, kuma karkace baka sani ba. Har Turji yake cewa mu 'yan ta'addar, mutumin da ya san mu kuma ya san suwaye mu, in ba ma yin abu da ka, sai dai mun ja ma kunne, idan ka ji ka ji shikenan, idan kuma baka ji ba mu ɗauki mataki mummuna a kanka. Shi yasa kai ma muke ja maka Isa Pantami kunne, ka iya magana ka, ka san zancen da ke fitowa daga cikin bakinka. Kai wai ma mu tambaye ka tukunna ma, wannan mutuwar fa ba taka bace, wannan mutuwar ba fa mahaifinka ne ya mutu ba, ba kuma ƙanin mahaifinka ne ya mutu ba. Wannan mutuwar mu ma kawai da muke jin ta, kai ma haka ke jin ta. Babu ruwanka a cikin wannan kitsan, wannan kitsan ba naka bane, kuma wannan faɗa ba naka bane. Wannan furcin da yake fitowa daga bakin Bello Turji ne yake gaya wa Isa Pantami ya iya maganarsa kuma iya harshensa, ya san me zai fito daga cikin bakinsa, saboda kar a same shi a masa mummunan aikin da bai taɓa zato ba kuma bai tunani ba. Marigayi Ɗahiru Bauchi ya faɗi wasu abubuwa ne game ga 'yan ta'adda a kwanakin da suka shuɗe kan ya rasu. Haka ne yasa suka ƙullace shi, ashe har yanzu ba su manta da abun ba. Shi yasa suka yi masa zagi, yaya uwarka ta haife ka. Haƙiƙa 'yan ta'adda sun wa Ɗahiru Bauchi zagin tsamar nama da suka ji rasuwarsa. Hakan ne yasa suka fara wallafar da sababbin bidiyo, saboda suna turawa duniya su ji su gani, suna cewa insha Allahu ba zai gama da duniya lafiya ba, dama shi yasa ya mutu. Tsohon banza, tsohon tasha, abubuwan da suke faɗa daga cikin bakunan su.